Idan muka haɗu da manyan mutane, manya-manya masu aikin gwamnati, masu 'yan kasuwa manya-manya da sauran manyan mutane, abin da suke faɗa mana shine, wallahi abubuwan da kuke muna jin daɗi saboda is very educative. Amma yaran nan kuna kallo ku kuna da hankali kuma kuna barinsu suna ta yin shirme. To amma abin da zai baka haushi, idan suka taya za su yi mu'amala ko za su yi taimako na kuɗi, wayannan ɗin suke nema, mu ba su neme mu ba. Me yasa? Sunana Usaini Sule Ƙoƙi, kuma an haife ni a ranar 27 ga watan Septemba na 1954 a wani gari da ake cewa Geza cikin ƙaramar hukumar Minjibir a wancan lokaci, yanzu ya dawo Dawakin Tofa. Kuma an yaye ni a Ƙoƙi cikin birnin Kano. Tun daga wannan lokaci a nan Allah ya mun rayuwa. Daga nan bayan na ɗan yi wayo, 'yan uwana suka taso daga unguwar suka koma inda ake kira Gwammaja. Daga nan a nan ne auren fari, daga nan kuma na koma Kurna Asabe, wanda yanzu magana da nake da kai da ni da zuri'ata muna Kurna Asabe. A yanzu dai ina tsammanin in dai ban yi kuskure ba, ina da mata na biyu, amma ɗaya Allah ya mata rasuwa kwanan nan, Allah ya ji kanta. Sai 'ya'yana guda 17. A cikin 17 ɗin nan biyu ne suka rasu suna yara ƙanana, amma duka sauran suna nan. To idan aka ce fim, an zo an datsi kusan tsakiya kenan ko ƙarshe-ƙarshe. Mun fara harkar wasan kwaikwayo tun daga daɓe, abinda a turanci ake kira stage performance. Daga nan sai aka tsallaka aka tafi talabijin. Daga nan sai aka kuma tsallaka aka shigo rediyo, duk dai da sunan wasan kwaikwayo. To ana cikin wannan ne kuma aka samu lokacin da aka haifar da abin da yanzu ake kira fim. To shi wannan fim tun lokacin da aka fara shi da ne aka fara shi har zuwa yanzu. Lokacin da aka fara fina-finan farko, an fara yin su ne don nishaɗi ma, ba wai don a samu kuɗi ba, don ba inda za ka je ka siyar. To daga baya an yi ɗaya biyu, sai aka ga ai a iya ma siyarwa ɗin. To sai aka fara gwadawa. To har kuma ya karɓu, har kuma aka yi kururuwar da ta kawo mutane birjik daga kowane sashe na ƙasar nan har ma da ƙasashen waje. Wannan shine abin da ya kawo haɓaka harkar da yanzu ake kira Hausa fim. To wasan da na fara fitowa a talabijin dai ba zan iya riƙe title ɗin ba, amma na san me wasan ya ƙunsa. Wasa ne wanda a wancan lokaci da aka kafa gidan talabijin na CTV 67, wasan da suka fara yi na farko ana kiransa Zaman Duniya. Shine shiri na farko, shine kuma wasan kwaikwayo na farko. To sai ya zama ina ciki. To wasan da aka yi an yi shi ne akan soke haraji da jangali da gwamnatin jihar Kano ta lokacin ta yi a ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. To na fito a ɗaya daga cikin wato waɗanda suka haifar da soke harajin. Don ni a lokacin an yi casting ɗina ne a matsayin chairman na local government, wanda local government ɗin kuma tana ƙarƙashin gwamnatin farar hula ta siyasa. Da haka ni ne na ba da sanarwar cewa an soke haraji da jangali da hula kwano. To da yake ɗan adam ba zai rasa ra'ayi ba, na yi fina-finan da ba zan iya ƙirga su ba. Amma a cikin fina-finan da nake iya saurin tunawa saboda gamsuwar da na yi, akwai wani fim wai shi Hali. An yi shi kashi ɗaya da na biyu. Wani kamfani ne wai shi da Rarrafe General Enterprises su suka yi fim ɗin. Kuma wanda ya yi daraktin fim ɗin shine marigayi Tijjani Ibrahim. Sannan wanda ya yi producer shine marubucin littafin da aka juya aka mai da shi fim mai suna Ɗan Azumi Baba. To su ne waɗanda suka shirya wannan fim, kuma ya zama na cikin waɗanda aka yi featuring a cikin wannan fim. To yana cikin fim ɗin da har yanzu ba a daina kira na da shi ba. Ni ma kuma har yanzu bai ɓace a zuciyata ba saboda ainihin abin da labarin fim ɗin ya ƙunsa. To, ni Kamar da na faɗa maka tun da farko, ni malamin makaranta ne, kuma makarantar da na yi Warure Arabic Teachers College, bayan karatu home study na gida. Don haka lokacin da na koyar ma a makaranta, ina koyar da kowane irin subject, amma dai best subject ɗina shine harkokin addini da harshen Larabci. Yanzu haka a gidana akwai littattafai da suka shafi harkar fim da yawa wanda an bani, na je na nazari, na ga ba zan iya ba. Idan ka ce min in zo in sha taba ko wani abu mai kama da wannan, to zan ce ba zan iya yi ba. To abin yana da ban haushi kuma yana da wata irin murɗaɗɗiyar tufka. Idan muka haɗu da manyan mutane, manya-manya masu aikin gwamnati, masu 'yan kasuwa manya-manya da sauran manyan mutane, abin da suke faɗa mana shine, wallahi abubuwan da kuke muna jin daɗi saboda is very educative. Amma yaran nan kuna kallo, ku kuna da hankali kuma kuna barinsu suna ta yin shirme. To amma abin da zai baka haushi, idan suka taya za su yi mu'amala ko za su yi taimako na kuɗi, wayannan ɗin suke nema, mu ba su neme mu ba. Me yasa? To kaga kenan wannan abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Shashanci. An sha hira da ni cewar dan lokacin da ake tsakiyar abin, na sha ba da shawara mun yi tarurrukan mu cewar ko duniya da kuke kallo irin America, wadda ita ce a sahun farko a wannan harkar, ai in ka je za ka ga ba lalaci ba ne ya sa suka ci gaba, ba jahilci ne ya sa suka ci gaba ba. Dole akwai ilimi, sannan akwai ƙwarewa, akwai bincike da tunani mai zurfi akan abin da zai zo. Amma mu yawancin labaranmu sai a ce ni ɗin nan ina da ya, Kabir na Kwango yana da ɗa, su suna samartaka, mu ba ma son auren. Shi ne fa iya labarin. In an jima can kuma a gansu tsal-tsal suna rawa. To ni a cikin harka abinci, in so samu ne ni na fi sha'awar doya ko abin da ya shafi doyar kamar sakwara kenan. Kuma na kan so shinkafa amma da mahaɗinta, a ce akwai ganyen salad da irin su potatoes da sauran abubuwa waɗanda suka je. Amma kuma ni a tsari na na rayuwa, nakan haƙura in ci duk abin da na samu daidai da matsayin da nake ciki. Ba na son in ga rashin kirki ko zalunci ko yin wani abu da ya keta haddi. Abin da yake sa ni farin ciki, ina so in ga daidai ko in ji labarin daidai ko in ji an ce ga wani mutumin kirki ne ko ya yi kaza na kirki, wannan ko abin bai zo wajena ba, yana faranta min rai.